Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a safiyar wannan rana ta Litinin 5 ga watan 2 shekarar 2024 ta bakin Sarauniya Mungu a yau dai batutuwa ne bayan ficewar Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS, gadar zaren da Faransa, Najeriya, Amerika, Benin suke shiryawa a yankin Sahel ɗin da ma AES baki ɗaya. Yadda aka fitar da takardar fita daga ƙungiyar ECOWAS, haka za a fitar da sanarwar fara amfani da kuɗin Sahel, a cewar jagoran juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, wato Janar Abdurrahmani Tchiani. Haka zalika ya ce AES za ta zama farin wata shakallo a idanun duniya baki ɗaya. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin rahotannin da Sarauniya Mungu ta haɗo mana. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi. Mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon kasancewar ka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, domin ci gaba da kasancewa tare da mu. Ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum mutanen Sahel, muna gaida ku, muna jinjina muku, muna muku fatan alheri, alherin Allah ya kai muku. To ƴan uwa ƴan Nijar, ga wani labari mai daɗi nan ya samu tun da mahasada sun taru sun yi réunion, sun zo su aza wata gadar zare, amma an san da su. To da wa'annan mutanen Emmanuel Macron, Bola Ahmed Tinubu da Firizidankin Algeria da Abdulmajid Tebboune yake da Firizidankin Mauritania da shi Alassane Ouattara da Tinubu Ahmed suka gama suka yi wata réunion par video conference, aka kira juna kuma da wasu Maliyan. To wa'yansu Maliyan kin waɗanda suka yi zaman iko a da, da su ne aka haɗa baki aka yi wannan réunion kin. Kuma réunion kin wata unguwa wadda ake ce mata Sibinin Koro, a nan gurin aka yi réunion ɗin. Aka ce ya kamata a ɗauki mataki yadda za a yi a tada tashin hankali saboda kuɗin wannan kasa samu su hutu. To da suka yi réunion in suka ƙare, sun tashi a cikin farin rai, paske suna ganin cewa burinsu ya cika, su ko bisa da labari da abin da suke ciki an riga an san da su. To Pythagore ya ce tunda ita gwamnatin ta riga ta ji ta abin da ake ciki, abin da ake tsara, ya kamata a ɗauki matakai kar ta musu da wasa. Duk wani wanda ya ce zai kawo mana bunsu ma kawai su yi maganin shi a gaugawa. Kuma sun ce a buɗe ido sosai, akwai gida guest house, wannan gida na hutu, yawwa, gidan hutu wannan ya ce mutanen da suke kawowa don saboda su zo su haɗa kai da su su yi wuntsuru tsoma, ya ce cikin wannan gidajen ne ake sauke su. Kenan duka inda gidajen guest house suke a sa ido a gare su saboda ka a samu a ba su dama. To ga da zaren da suka shimfiɗa, amma Allah mai kowa mai komi ya sa an ji an gani, kuma insha Allah za a watsar da ita. To Allah ya ba mu sa'a. Kuma shi Peter Working ya yi da komande, ya ce a mai da hankali ga tsaro sosai, a mai da hankali ga tsaro sosai. To Allah mai kowa mai komi ya samu dace, Ubangiji Allah ya samu shi alheri, Ubangiji Allah ya kare Sahel. Baba Kuci ne ce akwai lokacin da su Macron da su CEDEAO da su Joe Biden suka taru suke neman su kawo wani sakarci a cikin AES, wani abin da ba shi ba, wani abin da bai da kai bai da ƙafa, wani abin shirme a AES. Ya ce in kun lura a lokacin na AES ta yi tsaye tsayin daka ta ce ta huta daga CEDEAO. Ta ce hitar AES daga CEDEAO ta ba kowa mamaki, ana zaune kawai sai da aka ji kwantsam. Ya ce to abu guda ne ya saura yanzu, haraka kuɗin wannan sai dai AES ta hita daga cikin CFA. Ya ce abin da zai gaya ma mutane, ya ce harka kuɗi wannan an riga an kammala komai, duk aikin da ya kamata a yi ma kuɗi an riga an yi kuɗi, an yi aikin kuɗin wannan, kuma shi ba zai yi ba, ba zai musu magana wadda ba ita ba. Yawwa, kuma abin da yake so ya gane cewa in ka ga mutum yana kawo maka wani take-take, akwai abin da ya haɗa ku da su. Ya ce yanzu abin da ya saura ga AES kawai don ta raba kaya kwata-kwata kwata da CEDEAO, sauran ta kawai ta huɗu kuɗinta. Ya ce to abin da zan gaya muku, yanda kuna zamne kuka ji kwantsam an huɗu takarda an ce an huta daga CEDEAO, to haka nan ne sa kuna zamne kawai za ku ji kwantsam an huɗu takarda an ce muku AES kuɗi sun mutu, kuɗin Sahel sun mutu. Ya ce amma kuɗi kamar sun mutu sun gama insha Allahu rabbi. To ya ce kuma duk in ka ga mutum yana maka shirme sai ke kana da alaƙa ne da shi, in baka da alaƙa da shi ta yaya saka yi maka shirme? Ya ce AES ba ta da alaƙa da CEDEAO, ta yi ta cikin harkar CEDEAO, takardun CEDEAO ta fasa aiki da su. Ta yaya za a yi su zo su ce kuma su American da ko wani Macron da wani su CEDEAO su ce za su zo su gwada mana wata iyawa, su gwada ma AES wata iyawa? Ya ce tirji ne suke yi. Ya ce cacar baki ce suke ta banza. Ya ce maƙaryata, ƙarfinsu ya ƙare. Ya ce ku diba ku ga yadda Jam Kong yake wasa da America.
American su huto su ce in kai kaza sai mun yi kaza, ya ce daga sun huto su yi magana sai ya je ya isi in shi. Shiru kake ji Allah ya ɗauke ruwa. In suna da ƙarfi za su bar shi yayi. In suna da ƙarfi ya za su bar shi yayi. Ya ce abin da ya saura yanzu kawai AES ta huɗu kuɗin ta, in ta huɗu kuɗin ta shikenan ta yanke alaƙa kwata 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 da sai da yawo ko. Ya ce to kuɗin wannan kamar sun huto. Ban taɓa gaya muku magana da ba ita ba, ba zan gaya muku ita ba yanzu. Kuɗi kamar sun huto, kuma kuɗi surprise ce za muku babba wadda take ita ce. Alhamdulillah. So jama'a 'yan uwa 'yan Nijar, Papa Putin ya nuna cewa yanzu halin da ake ciki, ya ce American sun kwashi wannan shirman nasu da suka saba, suna nan suna su zuba wannan shirman nasu akan Iran. To shi ko Ibrahim Raisi ya ce mutum ne wanda a shirye yake, kuma mutum ne wanda ya yi tanadin kayan aiki, kayan yaƙi. Ya ce zaman da ake yanzu, ya ce shi abin da yake bashi mamaki, ya ce American sun sa ido suna kallon Joe Biden yana nan yana shirme, yana neman ya kama su problem kuma ba su yi da yajar ba. Ya ce wannan abu ne yake ba su mamaki. Ya ce wannan Rice ne inda kuke ganin shi yana da kayan aiki, yana da bomba inda ya watsa ta America sai ta yi ɓanna fiye da yadda za ku yi tamani ba. Ya ce shi Joe Biden in ma yanzu zaman da ake ma ba a cikin hayyacin shi yake ba, kuma su American sun sa ido suna kallon shi. Ya ce to Iran tana iya musu ɓannar da ba za su yi zato ba. Allah ya kyauta. So ‘yan uwa ‘yan Nijar, Papa Putin dai ya ce mutanen AES yana so su kwantar da hankalinsu, kuma wannan shirme da sakarci wanda American suke yi su san cewa wannan shirman nasu yana da limit, kamar yana da daidai inda zai tsaya, saboda AES ba ta da alaka ko ɗaya da CEDEAO, AES ba ta da alaka ko ɗaya da su American, saboda su ne suke su bi ta wajen hanyar CEDEAO su samu su kai ga AES. To tun da AES ta riga ta huta, ta yanke alaka da CEDEAO, yanzu ba su da hanya ta kowane fanni, ba su da hanya ta yadda za su zo su ce su zo su ma AES wani sakarcin su, ko kuma su ce su zo su ma AES wani shirman su. Ya ce yanzu inda suke nan gurin abu ɗaya suke iya suka ya ce yawan ɗumi. Ya ce saboda haka ka a shurare su, ka a kula da abin da suke yi, sakarcin banza ne suke yi, babu inda za su tai kuma babu abin da za su yi. Ya ce NIAS hankalinsu su ya kwanta, hankalinsu ya kwanta. Ya ce arziki yana nan zawa. Ya ce ta harkar resource mineral an ɗauki mataki a ware exploitation, kuma matakin da aka ɗauka exploitation in za a hudo kayan wanda ya suke arzikin da yake cikin ƙasa, an ɗauki mataki wanda in arzikin ya huto zai amfani 'yan ƙasa. Ba wai irin wannan a kwashi arziki a ta wani wuri da sha. Ana so arzikin ƙasar Sahel ya amfani Sahel, kuma arzikin ne ya komo a hannun 'yan Sahel su wadata, abinci ya bunƙasa, arziki ya wadata. Ya ce in ba da kyar ba, ya ce mutane sai sun riƙa zawa daga gari gari suna zawa don ma su gani AES ya ta zama. Ya ce AES za ta zama farin wata sha kallo, AES sai ta ba mutane mamaki. Ya ce AES sai an riƙa zawa visit a zo a gani wai AES in wannan ya take. Talman AES za ta zama tarmamuwa a nan Afirka. To saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, kuma zance na wajen kuɗi an yi an gama, amma ku saurara ku ji sakamako, kuna zamne za ku ji Papa Tchiani, President Papa Tchiani da shi Excellence Assimi Goita da shi Excellence Ibrahim Traore za su huɗu communique, kuma za su ba ku labarin wannan kuɗin. Kuna zamne kawai za ku ji kwantsam alheri ya faɗo muku. Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya tabbatar da alheri yanda Papa Putin yake fatan mana alherin wannan, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi haka nan. To yan uwa 'yan Nijar, labarin da Peter ya wallaha a yau kenan. To mun shawarar da muke ma Papa Tchiani, wayannan American kin masu turo Tinubu su bashi kokain ne ya sha ya zo yana gaya ma mutane magana, muna so Papa Tchiani ya ɗauki mataki ya kore su. Yanda muka kore Faransa muna so a kore su suma. Yawwa, su fita su bar makasan mu, ba mu da alaka da su. Yawwa, in ba su fita ba kuma za mu musu tsaye tsayen daka yanda population Nigerian mu 'yan Nijar muka yi tsaye muka kore Faransa, haka za mu kore su. Sun san halin mu sarai. Yawwa, mu ba za mu yarda ba mu sa ido su zo suna gaya mu shugabannin mu magana, ba mu yarda ba da wannan. Eh, shi kuma Tinubu ya je ya yi fama da Bello Turji, Bello Turji ya hana mishi ya sha ruwa. Babban gari, babban ƙasa kamar Nigeria mai daraja mai kima, a ce wai Bello Turji ya gagari kowa da kowa. Ai wannan ma kumya ta ishe shi. Wannan kumya ta ishe shi, kuma kowa ya san all of bai ci ba iko. Kawai American ne suka kawo suka aje shi nan gurin saboda ya zama ɗan aiken su, ɗan aiken Yahudawa kawai, ɗan shaye-shaye, matattan mage da batta mage, sha sha sha. Har zaka iya tsayuwa gaban Papa Putin ka ce, kamar Papa Tchiani ka ce ka gaya ma mutane magana. Ka je can ka san inda dare ya maka. Yawwa, Allah mai kowa mai komi ya sa alheri a Sahel.
To wannan kenan. Sarauniya Mungu ɗauke da rahotanni daki-daki, dalla-dalla kamar yadda kuka saurara. Mace ce mai kamar maza wacce ta saba fito da bayanai daki-daki.
Wanda suka inganta kuma sahihai akan Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da ma yankin Sahel baki ɗaya. To ala ayyu halin dai muna mata addu'a tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya mana gamdakatar ya kuma datar da mu baki ɗaya, ya kuma iya mana baki ɗaya, ya sa yankin Sahel, Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso su zama zakaran gwajin dafi, su zama farin wata shakallo a idanun duniya da maƙiya da kuma Yahudawa da kuma azzalumai masu son a karya yankin Sahel ɗin baki ɗaya. Tun bayan ficewar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso a yanzu haka dai daga ƙungiyar ECOWAS ɗin, al'umma ke ta dako su ji me zai je ya zo, me kuma za a sake fitowa da shi. To a yanzu haka dai rahotannin da kuka saurara dai bai wuce batun buga kuɗin Sahel ba, wanda kamar yadda aka yi alkawari za a fitar da wannan kuɗaɗe na yankin Sahel. Ba zato ba tsammani haka za ku ji takarda ta fita kamar yadda sanarwar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ɗin ta zo. Jama'a sai a ci gaba da dako da kuma jira da kuma tayawa da addu'a Ilahu Jalla mai duka da ya dafa ya karya maƙiya ya kuma karya azzalumai da munafukan cikin al'ummarmu. Fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya iya mana ya kuma sa mu gudu tare mu tsira tare. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Haka zalika da wannan zamu ce idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci ko wani saƙo, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni da kuma bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Da wannan zamu ce a huta lafiya. Bisalam daga tashar Hausar mu TV.